Kowanne bawa an ce da buri yake tafiya lahira. Da a ce na mutu ba tare da na yi tozali da kai ba, da ni ce mutum ta farko da ta fara tafiya da buri mafi girman mizani.
Kada rikicewa ya sa ki je ki saba wa Ubangiji, saboda duk abin da Ubangiji ya yi akan bawansa duk ɗaya ne.
Labari ne ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari ne. Yaya zana misalta, ku biyo don ku karanta a misalin kadararta yadda Allah ya hukunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kundi ne, kundi, kundi.
In na rasa soyayyarta zan shiga cikin damuwa, zuciyata za ta iya bugawa.
Ai ko matsala ba yanzu ka fara samunta, domin da hankali na dai ba zan ɗauki Nafisa in baka ba.
Ya za a yi muna zaman zaman lafiya da mijina ki zo ki cusa mata wata mummunar aƙida a zuciyarsa?
To me kike nufi da hakan? Kina nufin kin canza ra'ayi kenan akan alƙawarin da muka yi?
Ita mace ce, bai kamata ka biye mata har kun yi sa'in sa da ita.
Ke ma kin yarda cewa Safaras mashayin giya ne?
Kai, ina Farida. Har yanzu zuciyata ta kasa aminta da abin da ke faɗa min.
Har gobe ina ƙaunar ka, Safaras, kuma duk wanda ya aure ni ya tabbatar da cewa ya aure kankan jikina ne, amma ruhina tana tare.
Kundi ne, kundi, kundi.
Ni ba mahaukaci ba. Wallahi ina da hankali, na san me nake.
Kawo ka nan da muka yi gata muka maka ba. Da yanzu kana can fa hukuncin kisa ne a kanka.
Kundi ne.
Ni fa mata aure ce.
Kina haka ballagazar da ke zaki ce ke mata aure ki, kin hito wani garjajar garjajar kin yi nan wurin ki ce wani ke ce mata aure, mata wani sakaran ke to.
Ka san ni matar wace ce? To wallahi matar ɗan Buda ce.
Wani ɗan Budan?
Ɗan Budan da ka sani.
Ɗan Buda dai wannan babban yayan mu na yayan Asiya wanda na sani.
Eh, shi.
A gaskiya wannan ban ga ta zama ba. Sai an jima.
Allah sarki soyayya, Allah sarki soyayya, zancen soyayya na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Ah, zancen so kenan inda rai da rabo, wata ran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki, gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya hango wata ya mace mai babbar nasaba. Ni ɗan garuwa ne, babbar sana'a ta kenan, ita 'yar gidan da akwai ce, taken gidansu kenan. Yaya za a yi ta gane ni, ni ɗan yaran nan, gashi inda nake shawagi, ai tafi ƙarfin nan. Gashi ban da kuɗi, rayuwa ta yi sauyin nan. Haka Allah yake san abinsa, zana rayu cikin ƙauna.
Lafiya kika zo kika riƙe min riga, me ya faru?
Ba abin da baka sani ba, ɗan rainin hankali kawai.
Ke malama, ki saka min riga mana. Malama, da Allah sakanni.
In ka isa ka maimaita abin da ka faɗa ranar nan, ko don ka gan shi ne.
Oke, wani abin kake faɗa kenan a kaina?
Kar ki yi man sharri, mi na faɗa kuma? Wallahi yaya, ƙarya take, ba abin da na faɗa a kanka.
Oke, ni ce nake maka ƙarya? Zan sa wallahi yanzu ya mammaske min kai. Ba ranar nan ba ne da ya ganni wai zai aike ni, shine na gaya mishi ni matan aure ne.
Ki da Allah dakata. Ba na son shashanci da shirme. Ni za ki wa hauka? Dalla kauce daga nan gurin ki ɓace ko? Ina za ki ke kuma?
Ciki zan shiga.
To dakata da Allah, ba sa nan. Gidan babu kowa.
Ina dai za su dawo anjima, zan shiga sai in jira su.
To ba ta nan, don haka ka ɓace. Ko ba za ka saɓe ba ne ba?
Ismail, ya hanya da gida? Ya alhamdulillah. Za ka yi mamakin zuwanka wannan waje wannan lokaci ko?
Eh, haka ne, amma in na duba wani kuma yanayi sai in ga ba abin mamaki ba ne. Maybe ko aiki kake buƙata ya maka?
To, yanzu a je magana aiki a gefe. Yau ba aiki za ka mun ba. Na kira ka ne don na maka wani albishir.
Albishir kuma?
Ƙwarai da gaske.
To ina sauraron ka.
Kaga wannan waje duk da kake gani?
Eh, na gani.
Daga yanzu ya zama mallakin ka.
Uncle, dan Allah kada ka yi mu wasa. Mallaki na kake magana fa.
Haba Ismail, tun da muke da kai, wani wasa makamancin wanda ya taɓa shiga tsakanin ni da kai?
A'a, ko kusa.
To kawai ka ɗauka Allah ne ya baka, saboda haka wannan waje ya zama mallakin ka.
Alhamdulillah. Ka ji abin da uncle yake cewa fa Nura?
Na ji abin da ya faɗa. Ismail, wannan abin da muka daɗe muna buri kenan. Sai yau kuma gashi lokaci guda Allah ya bayar. Ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali. Sai dai kawai ka gode wa Allah sannan ka gode wa wannan bawan Allah.
Dan Allah ka taya ni godiya gurin uncle.
Kana ganin ma yanda ne mai godiya?
Yanzu dai tsaya. Kafin ku gama wannan santin naku, sai ku tashi mu je in nuna maka ko ina inda ya zama mallakin ka.
Shikenan, tashi mu je.
Ku taso. Ku shigo, ku shigo, ku shigo. Zo mu je. Shigo malam, shigo.
Umar. Nan fa nawa ne, ko in ce namu ne.
Umar kenan. Wai kai har yanzu baka yarda ba. Kuma bayan ɗan uwanka ya riga ya yarda, to kai ma ka yarda cewa komai Allah ne. Saboda haka wannan waje ya zama mallakinsa. Allah ya bashi. Yanzu kamar yadda na faɗa maka, saboda na ga bai sani. Masha Allah, ya yi kyau.
Amma
Wannan da wata tambaya. Kaga, ka bar tambayar ka. Duk da dai na san tambayar da zaka min, amma ka bar ta wata rana za ka yi. Insha Allah zan baka amsa. To shi kenan, ba komai. To masha Allah. To madalla. To madalla, Allah ya taya riko, Allah ya taya riko. Allah ya taya riko, ba komai, sai mun haɗu. Yawa, to shi kenan. Yawa, to madalla.
Kaga ne.
Kaga aljannar duniya ko? Alhamdulillah. Ismail, ni fa magana ta gaskiya har yanzu ina kokwanton wannan al'amarin ba.
Kokwanto, kokwanto.
Ƙwarai kuwa.
To me kake tantama a kai? Ni fa kaga Umar, ba fa na son irin wannan rayuwar da kake. Ya kamata ka rinka fahimta.
Haka ne. Ba ka fahimce ni ba, amma shi kenan ya yi kyau. Studio ya yi. Kaga wannan abubuwan. Gaskiya masha Allah.
Kaga, an kula ya fita, ya kamata mu bi shi kai tunanin wani abu muke kullawa.
Banda abin ka Ismail, me za mu kulla tunda studio ta zama tamu, zo mu tafi kawai.
Sai zuciya dai.
Zancen so, zancen so.
Wato Umar, ni fa har yanzu akwai abin da nake tunani a cikin wannan lamarin.
Ko? To ina sauraron ka, amma gaskiya ka san ni in dai ba a yi min bayani gwari-gwari ba, ba zan fahimci abin da kake.
Yanzu ko zan yi maka shi, kuma za ka fahimta insha Allah.
Ok, ina sauraron ka.
Ya furta nasa waje gaba. Zancen so, zancen so.
Ina ta mamakin yadda aka yi Uncle Bashir har ya san menene a cikin zuciyana. Sanin kanka ne ba ni da wani buri a rayuwa da ya wuce a ce na mallaki guri irin wannan. Kai koma wanda bai kai wannan ba. Kuma rana tsaka yau sai gashi Uncle Bashir ya kira wani wai ya ce wannan wurin nawa ne ya mallaka mu.
Wato gaskiya Ismail, wannan abin yana da matuƙar muhimmanci ka tsaya kai nazari a kai. Domin kada a zo a wata rana a yi da na sani gaskiya.
Da na sani. A kullum ina faɗa maka ka daina tunanin wani da na sani a cikin al'amuranmu. Sanin kanka ni da kai kowannen mu yana ƙoƙari wajen kamanta ya za a yi tsira da mutuncinsa. To don me za ka kawo magana da na sani a cikin rayuwarmu?
Haka ne, amma ba ka tunanin wannan abun akwai sa hannun wani ko a ciki?
Komai zai iya faruwa. Amma ni dai ba wanda na taɓa irin wannan magana da shi daga kai sai Zainab. Ita ma so ɗaya.
Good. Wato gaskiyar magana wannan abun ma daga wajen Zainab ya fito.
Kada mu gaggawa yanke hukunci. Mu yi bincike tukunna a hankali. Na kwana biyu ban yi waƙa ba. Ya kamata a wannan lokacin dai mu ɗan ɗana.
To yanzu ban da abinka tun daga dama ta samu, ai waƙoƙi za ka ce ba waƙa ba.
Za mu yi ko zan yi?
A mai kyau ma kuwa, ni ma waƙar soyayya zan yi.
Wai kana nufin kai ma za ka ɗana kenan?
Ƙwarai kuwa.
A'a, zan samu mata biki idan kai amma muka je gurin aka jefe ka ba ruwa na a ciki.
Baka san wani abu, ai dukkanin mutumin da ya cika mawaƙi dole sai waƙa an jefe shi.
Ba na wannan layin. Ba zan taɓa yarda da jifa ba. A'a ba.
Lokacin da muka je can taron bikin Abba Ciyaman aka fasa ma kai, ya aka yi? Ka ba shi.
A bar zancen jifa ba. Wallahi ba zan jure ba.
Malam ɗan da ne kafa kan zauna. Ya Allah. Abin mamaki. Wai ya na ga gidan dan Allah yau na saba in zo in ga ɗan fruit ɗin nan, ɗan drinks ɗin nan, amma shi ke nan wai saboda kawai Gwaska baya nan.
Shikenan uncle, ka yi haƙuri, yau ma fa da ƙiuyan zuwa kasuwa ne yasa ba a siyo fruit ɗin ba, amma gobe za a baya a siyo maka, za ka zo ka tarar da komai akwai.
A'a, ni fa ban ce haka ba. Kar ku yi mun wata fassarar da ba ita take shikenan ba, ba wannan ce manufata ba.
Kai ma ina goyon bayan ka. Idan ka yi abu ita ma ta sani.
Ai kai dama haka ke. Kana bayan ta duk abin da za ta faɗa ba ka ga laifinta ba.
To gaya masa dai.
Yanzu dai ba wannan ba. Aikin ki dai ya kammalu kuma komai ya tafi a daidai da kike so.
Yanzu haka Ismail yana can a cikin studio. Idan kin ga bakinsa har kunne saboda murna.
Masha Allah, na ji daɗin haka kuma ina matuƙar godiya sosai. Daman na san babu mai iya mun hakan sai kai uncle.
‘Yar uwa, kai da yake ce an gama studiyon nan komai ya kammala.
Eh, an gama mana, tunda kai ka kasa.
Ki ma an banda abinci. Wannan zaki saka a wannan aikin? Aikin san ba abin da zai iya. Shi dai kawai ƙyale shi yadda kika gan shi haka.
Ai uncle, ka daina ɓata yawun bakinka. Ka san an ce alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba.
Yaya, kana ganin akwai aikin da ba zan iya ba kuwa?
Sau nawa kuma abubuwan da ya kamata a ce ka yi, ai suna da yawa wadda ba za ka iya yin su ba, kai dai kawai ga ka nan. Wannan haka yake, amma ina antin tamu tana ciki?
Tana ciki, bacci take yi ba.
Ai na san yanzu za ka ta fito. Da ka ɗan jira ta.
Sai kin faɗa na ji.
Ya kamata fa a cikin yanzu mu samu ci gaba al'amuran nan namu.
Kullum tunanin na kenan. Amma ke
Yanzu daman sai da aka yi wannan abun.
Eh wallahi, dama abin da yake raina kenan, kaga kuma yanzu hankali na ya kwanta.
To amma yanzu Abba ya san da wannan abun?
Bai sani ba, kuma ba na son ya sani, don haka ka yi shiru da bakinka kar kowa ya ji wannan zancen.
Ke ma kin san ai ba komai yake fitowa daga bakina ba.
Ka kyauta wa kanka.
Zancen so, zancen so, zancen so, zancen so.
Kai, gurin nan amma ya yi kyau. Haka gurin nan ya yi kyau sosai. Amma kin ce min da kuɗin sa yayi. Gaskiya abin da mamaki.
Me ya abin mamaki a cikin wannan?
Abin da mamaki. Kamar shi a ya mallaki irin wannan wuri a lokaci guda.
Me ya abin mamaki a ikon Allah?
Eh to, abin mamaki ne idan kika duba ki ga irin sana'arsa. Kura fa yake turawa. Lokaci guda a ce ya mallaki ƙaton guri irin wannan.
Kinga, yanzu dan Allah ki yi shiru ki daina irin wannan magana. Ba na son ki.
Ce baƙi ne mu. Sannu ku da zuwa.
Sannu.
Ce baƙi muka yi. To bai kamata a yi mu zauna a nan ba ko? Ya kamata mu shiga daga ciki.
Mai tafiya ta hankali zai yi guziri, zancen so faɗin sake sanyo haƙuri, ko mara hankali zancen so ke
Suwaiba? Ya na ganki a nan?
Ni ce.
Kuma tun yaushe kike a wajen?
Tun ɗazu.
Tun ɗazu kina nan kuma baki hau sama ba?
Na san duk inda kake yanzu tafin saukowanka ne, shi yasa na ce baran hau ba, gara in tsaya in jira ka.
Wannan ba hujja ba ne. Duk sanda kika zo ya kamata ki hau sama. Ta yaya kike a nan ai ba daidai ba ne.
Shikenan, za a kiyaye gaba.
Daga ina?
Daga gida.
Daga gida kuma kawai sai nan. To ya hanya? Akwai wani abu da yake damuna kwana biyun nan. Da na so na faɗa miki, amma kawai ba shi ma kawai ba ku.
To, sai gashi nan mun yi anko. Ni ma abin da ya sa kenan na kasa haƙuri na taho.
Gaskiya ni kwana biyu ne abin ne ƙara hawa mun kai yake. Sai in ji gaba ɗayan ban ganki ba, ba wani sukuni, ba wani samun nutsuwa a cikin zuciyata. Gaskiya akwai abin da yake shirin faruwa.
Gaskiya ni ma na kasa samun sukuni. Mu gashi ba masoya ba, amma duk abubuwan da muke yi kusan na masoya ne.
Kwana biyu abin ya nemi wani yawo. Ji nake kamar soyayya muke.
Kai ma ka koma kenan, kamar maganar da Asiya take faɗa. Kullum ita maganarta baya wuce ni da kai muna soyayya. Kuma ni da kai duka ba haka ba ne. Yanzu kuma gashi kai ma kana faɗan the same abin da take faɗa.
Ita ma abin da take faɗa kenan? Gaskiya ni kwana biyu ne abin ne ƙara hawa mun kai yake. Sai in ji gaba ɗayan ban ganki ba, ba wani sukuni, ba wani samun nutsuwa a cikin zuciyata. Gaskiya akwai abin da yake shirin faruwa. Ba komai. Mu je kawai.
Ashe kun jima ma da buɗe wurin nan amma ko a gayyace mu zo mu yi waƙa.
Dama kin iya waƙa ne?
Na iya waƙa ma.
To sai ki raira mana yanzu.
Ke kaɗai ke yin waƙar ki?
A'a, ba a nan ba.
Ba yanzu ba.
Ba yanzu ba kuma. To shi kenan.
Ai ko da an buɗe miki dan rera mana ko da baiti biyu ne.
Mutumin ki dai ya matsa sai na yi waƙa. Zan zo na yi waƙa amma ba yau ba. Ismail, ina wata tambaya ne.
Ni mana Allah ya sanna da amsar ta.
Sannun ki.
Yawwa.
Kika ce da ni zaki dawo sai gashi baki dawo.
Oh, har kin manta yadda muka yi da ke? Ke fa kika ce min idan wannan shagirgir din ta zo, za ki kira ni in zo in ganta.
Yi haƙuri, na manta.
Haba, ke daga yanzu tun baki tsufa ba har kin fara mantuwa?
Wallahi ba za ki gane ba ni gaba ɗaya na ya takura min a gidan nan wallahi.
To akan me? Ni kan ban ga Umma ba ko ba ta nan ne?
Ta je nan ɗan baya, ta je makota ne ta ɗan taya su. Wai biki suke shine ta je ta ɗan taya su aiki. Wallahi ni gaba ɗaya komai nawa fa ni yana ya sa min ido a kai. Yauwa ban baki labari ba. Ina yarinyar da na gaya miki cewa tana son yayin mu? Wannan wanda na ce miki idan ta zo zan kira ki wata sha girgirbo.
Na gane.
Me cewa dai yayin mu ta aura sun ma yi auren. To ita nake gani anya ba ita za mu ɗora yayin mu akai ba?
Mu haukata shi dai. Allah muka haɗa shi da ita mun haukata shi.
Wallahi ni in ba haka muka yi ba wallahi ba zai bani na huta ba. Ya haddame ko ba fita ne fa sai fa na faɗa masa fa zan fita fa.
To, bari dai mu jarraba mu gani.
Shikenan, ƙawata zan raka ki ne?
A yi zama ki kawai.
Ke, kina kwada hankali? Kina kwada hankali yarinyar nan?
Ai kin fi kowa sani ina da hankali.
Ba komai, bari a yanke. Idan ya zo za mu kai ki asibitin mahaukata tunda na ga baki da hankali.
Sai dai in ni da ke za a kai.
Ke, kina da kunya ni kike cewa za mu haɗa da kan gidan mahaukata da ni da ke? Ki kalle ni fa.
To ba abin da kika faɗa ba kenan dai ni na faɗa na haka.
Shike, bari yayin naki tunda ke baki da kunya. Shi ya san ya zai.
Taɓi jam, to me zai iya yi min? Yana taɓa ni zan haɗa shi da mijina ɗan buɗe. Ya gargaza shi.
Lafiya lau. Ke ya ne? Kin san fa ni ba na son kallo fa kin tsatsara mutane da idan dina. Okay, to kya iya zubawa.
Yauwa baƙar munafuka, dama an turo ki ne ki raba ni da masoyina.
Wai ke DJ, wai yaushe zaki daina wannan shashancin naki da hauka da shirme ne?
Oke, kai ma abin da mamanmu take faɗa shine kake faɗa ko?
Eh, ai gaskiya take gaya miki domin duk abin da kike hauka ne da shashanci.
Na ga ikon Allah. Malama da Allah wuce ki sake da Allah malama.
Kana kallanta, kana kallanta abin da take min, kana kallanta ko?
Ina zaki? Ina zaki? Ke, wa kike wa dariya? Eh?
Wai lafiya kuwa?
Ba lafiya.
To menene? Lafiya menene? Menene?
Umma kawai dan ta ganda yaya dan buda shine ta kama ta shaƙe ni.
Kowanne bawa an ce da buri yake tafiya lahira. Da a ce na mutu ba tare da na yi tozali da kai ba, da ni ce mutum ta farko da ta fara tafiya da Buri mafi girman mizani.
Kada rikicewa ya sa ki je ki saɓa wa Ubangiji, saboda duk abin da Ubangiji ya yi akan bawansa duk ɗaya ne.
Labari ne ciki soyayya ne, ma'ajin sirri ne, kundi ciki labari ne. Yaya zana misalta, ku biyo don ku karanta, a misalin kadararta yadda Allah ya hukunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kundi, kundi.
In na rasa soyayyarta zan shiga cikin damuwa, zuciyata za ta iya bugawa.
Ai ko matsala ba yanzu ka fara samunta, domin da hankali na dai ba zan ɗauki Nafisa in baka ba.
Ya za a yi muna zaman zaman lafiya da mijina ki zo ki cusa mata wata mummunar aƙida a zuciyarsa?
To me kike nufi da hakan? Kina nufin kin canza ra'ayi kenan akan alƙawarin da muka yi?
Ita mace ce, bai kamata ka biye mata har kun yi sa'insa da ita.
Ke ma kin yarda cewa Safaras mashayin giya ne?
Kai, ina Farida. Har yanzu zuciyata ta kasa aminta da abin da ke faɗa min.
Har gobe ina ƙaunar ka Safaras, kuma duk wanda ya aure ni ya tabbatar da cewa ya aure kankan jikina ne, amma ruhina tana tare da
Kundi ne. Kundi, kundi.
Ni ba mahaukaci ba ne. Wallahi ina da hankali, na san me nake yi.
Kawo ka nan da muka yi gata muka maka fa. Da yanzu kana can fa hukuncin kisa ne a kanka.
Kundi ne. Allah sarki soyayya, Allah sarki soyayya, zancen soyayya na baki nake ta faɗa, na kama da ƙaunar ki, gashi na gaza furtawa. Zance zance zancen so so, zance zance zancen so so. Ah, zancen so kenan, inda rai da rabo wata ran zaki gane na san ki, sanda baki zato da wuri zaki ganni cikin ranki. Na gane menene so tunda yau na kamu da ƙaunar ki, gashi babu hali da yaya zan furta na san ki. Ni ba ni da komai, abin da zan ci nake ta biɗa, gashi ido ya hango wata ƴa mace mai babbar nasaba.